Da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke koya muku yadda za ku yi video editing da kanku. A yau za mu ci gaba kamar yadda muka saba kawowa. Mun tsaya a kashi na huɗu, inda za ka buɗe software ka, ka sa ka yi timeline, ka creating sequence. Sa'annan mun koya muku yadda za ku yi cutting, yadda za ku yi dragging da sauransu. A yanzu za mu je mu nuna muku yadda za ku yi wato exporting, yadda idan kun gama editing ɗinku za ku jawo wato ruler gaba da baya ku sa, sai ku yi exporting wato content ɗinku ba tare da wani matsala ba. Insha Allah ku biyo ni domin ganin yadda za mu yi wannan exporting. To, a daidai wannan lokaci gashi nan za mu buɗe wato project ɗinmu, za mu fara aiki a kan shi. Kamar yadda kuke gani, ga software na nan, wato Adobe Premiere Pro. Gashi nan na buɗe, ga kuma aikin da nake yi a kai kamar yadda kuke gani. Gashi nan aikin da nake a kai kamar yadda kuke gani. So yanzu na gama aikin nan, ina so zan yi exporting ɗin shi ya zamanto guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi nan an yi abubuwa da yawa. Gashi nan timelines ɗin ya cika da abubuwa, har da color correction duka na ɗaɗɗora mishi. So yanzu abin da zan yi shine zan yi exporting ɗin shi. Akwai abin da ake cewa marker ko kuma ruler, wato a farkon bidiyon kenan. Daga nan farko za ka ɗauke shi kai marking nan, sai ka zo ƙarshen bidiyon nan sai ka yi marking ɗin shi. So yanzu bari mu yi marking farko ku gani. Yanzu gashi nan muna marking farko. Idan na danna wato I, za ku ga wani abu ya sauko a nan. Gashi nan zan danna yanzu, gashi nan ya sauko. Wannan gaɓan inda wannan jan yake nunawa shine wato a gaban wannan, shine wato marker ko kuma ruler. So amma in za ku lura, gashi nan bai kai farkon bidiyon ba, zai ya fara daga nan ne. So zan kamo shi yanzu, gashi nan zan yi dragging ɗin shi. Gashi nan ina dragging, zan kai shi farkon bidiyo. Na kai shi, na kai shi farkon bidiyo, gashi nan na kai ƙarshe, ya nuna min wasu dot dot ga su nan a nan daidai nan, ya nuna min dot cewan alamun na kawo ƙarshe farko kenan. Sai kuma in yi minus maximize kenan a keyboard ɗina, zan je ƙarshe. Gashi nan na zo ƙarshe, zan danna wato zero zero ba, na danna zero, gashi nan ya min marking. Zan yi plus ma maximize kenan, zan kamo shi in dragging, gashi nan ina dragging, ina dragging, na kai shi ƙarshe. So ya nuna min ga wasu layuka na a ƙasa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ya nuna min alamun cewa na kawo wato daidai inda nake so kenan, sai in sake shi. So abin da za a yi yanzu, bari in yi Control S, wato saving kenan. Gashi nan na yi saving video. So yanzu za mu je exporting, za mu je file. In muka yi clicking file ɗinmu, zai ba mu option da yawa. Sai mu zo sai mu ce export. Gashi nan daga export ɗina zan taho sai in ce media, zan danna, zai bani option. Ya ce mun offline material is present in this export and will be encoded using the offline. Wato akwai wasu abubuwa da suka ɓace a cikin software ɗin kenan lokacin da nake wasu ayyuka, yanzu ba sa nan, ƙila na goge a kwamfutar sun gudu. Shi ne ke gaya min cewa zan yi exporting babu wa'incan. Na ce ina yadda, zan sa OK. Yanzu zai bani background. Gashi nan ya bani background ɗina. Nan output ne, nan match source sequence, format ɗina shine H264, shine sequence ɗina. Present match source media bitrate, in na ga dama zan canza wato yanayin nauyin bidiyon da kuma quality shi kenan. Kamar da kuke kallo, ga high quality, wide, ga mobile device, ga Twitter. Wato in za ka yi exporting na Twitter, za ka zo ka zaɓa wannan na Twitter ɗin. In kana so ka sa akan waya ne, ga na waya. Idan kana so ka sa kuma akan YouTube ne, ga na YouTube. So za ka zaɓa kowanne. Kuma duk wanda ka danna a nan gurin estimate file size zai nuna ma megabyte ɗin, MB ɗin, wato nauyin bidiyon kenan. So yanzu ina custom, amma kuma ya bani 48 megabytes. Idan ina so in canza, ina sa shi a source, match source high bitrate, gashi nan zai canza, ya bani 157 megabyte. So abin da zan yi shine sai in zo custom ɗina, shine daidai wanda zai hau kan wayata ba tare da cika min waya ba, kuma zai tafi da high quality. Kun ga bidiyon nan zai tafi da high quality. So yanzu na zaɓi wannan preset ɗina ba preset ɗina, sai in zo output name, wato sunan da zan ba ma bidiyon ya saving. So zan danna kuma ina nake son saving ɗin shi. Idan na clicking zai buɗe min cikin kwamfuta.
Gashi nan ya buɗe min cikin kwamfuta. So sai in zo in zaɓa, OK, in ce bari mu je cikin, zan na so in sa shi a videos. Gashi nan na danna videos ina. To sai in zo kuma nan sai aka ce file name, wato sunan bidiyon, file ɗin da zan exporting. Zan danna sai in ce OK, a Lamido. Gashi nan na bashi suna Lamido. Sai in zo in ce save. Na yi saving kenan, gashi nan sunan ya zo Lamido. So wa'innan ba ruwana da wa'innan already. Sai in zo nan gurin sai in ce export. Na danna export, zai fara exporting. Gashi nan video na ya fara exporting kenan. Ya ce min estimated time remaining 4 minutes. So zai yi minti 4 kafin ya gama exporting. So let's say yanzu ya gama exporting. Idan ya gama exporting, za mu je cikin folder mu da muka saka shi. Gashi nan Lamido. So sai yi playing din shi ga cewa abin da na yi yayi ko bai ba. So gashi nan zan yi
Alhaji Ibrahim Ɗanlami.
So yanzu na gama exporting kenan. Da fatan za ku ci gaba da bibiya na a shafi na YouTube, Facebook, a Instagram, X wanda aka fi sani da Twitter da sauransu, domin ganin yadda za mu ci gaba da koya muku yadda za ku yi wannan editing. Ku ci gaba da subscribing ɗin channel ɗinmu na YouTube channel Arewa 24/7. Sunana Jamilu Sale. Na bar ku lafiya.